Akwai abin da ya faru a gidan Fir'auna. Lokacin da Fir'auna ya ce, "Ana rabbukumul a'ala, ni ne Ubangijinku maɗaukaki, ni ne kuma nake kashewa kuma nake rayawa." Ba ya faɗa ba? To akwai wata mata tana kusa da gidansa, tana kiwo, sai wata daga cikin bunsurunta babba sai ya mutu. To da ya mutu, sai ta ce to bari ta ɗauki bunsurun nan ta kai gidan Fir'auna, Fir'auna ya rayar mata da wannan bunsurunta. Allahu akbar, Allahu akbar. Shikenan sai ta ɗauki bunsuru, sai ta kama hanya ta shigo gidan Fir'auna, ta yi sallama, aka mata iso. Da aka mata iso sai aka ce, "Me yake tafe da ke?" Sai ta ce, "Ina so in ga Fir'auna ne." "Me kike so ya miki?" Ce, "Ai ga akuya na, ga bunsuruna ne Allah ya mata rasuwa. Ina farka da safe kawai na ganta a muce. To tunda Fir'auna shi ke rayawa yake kashewa, to shine na kawo wannan bunsurun nawa domin ya raya min ita." To suna kan tattaunawa da masu gadi, to sai ga Hamana. To dama shine wazirinsa. To shine masu gadi sai suka ce, "To waziri, ga ainihin baƙuwa." Sai ce, "To ki zo, me ke tafi da ke?" Sai ta ce, "Ya Hamana, bunsuruna ne jiya ina waye gari kawai sai na ganta a muce. To tunda ainihin shi Fir'auna yana kashewa yana rayawa, to shi sa sai na kawo bunsuruna domin ya raya min ita." Sai ce, "Gaskiya ne, kin yi gaskiya, kin yi gaskiya." Sai ya ce mata, "To amma yanzu Fir'auna yana manya-manyan ayyuka, yanzu ina ƙoƙarin ainihin rayar da ainihin raƙuma ne, saboda haka bai da lokacin da zai raya ainihin wato ƙananan dabbobi. Ki jira ni ina zuwa." Sai ya shiga cikin gidan Fir'auna, akwai ainihin wato bunsuraye, sai ya kama ɗaya daga ciki sai ya kawo mata, ya ce, "To ki tafi a maimakon naki, domin yanzu Fir'auna ba zai samu ya lura da ke ba." Sai ta yi godiya ta fita. Ina fata muna fahimta. To tana godiya ta fita, sai Hamana sai ya koma gurin Fir'auna. Sai ce, "Fir'auna, wani babban abu ya taso amma na tare maka." Sai ce, "Wani abu ne?" Sai ce, "Akwai wata mata ta zo, ta ce bunsurunta ya rasu, kuma ta zo da shi a hannunta, ta zo da shi don ka raya mata, to sai na yi ƙoƙari na cece ka. Sai na ce mata kana babban aiki, kana ainihin raya raƙuma, baka da lokacin raya ainihin ƙananan dabbobi. Shi sa sai na shiga daga cikin dabbobin kan nan, sai na ɗauko wata bunsuru, sai na kawo mata, ya zama mokon nata, sai ta tafi." Sai ce, "Eh, ka yi gaskiya, to amma ai kai ka sani ina cikin manya-manyan ayyukan ai." Sai Hamana ya ce, "To ni ɗin ma za ka ruɗe ni ne? Ai ni na san ka san ni, ni ma na san ka. Ai kai ƙarya kake, kai ma ka sani kai ba Allah ba ne ai." Wannan shine kissa a taƙaice. ‘Yan uwa musulmai, me muke ganewa a nan? Kissan yana karantar da mu menene? Eh? Ban ji ba. Wannan yake so ya nuna mana cewa duk ƙaryantuka, ƙaryantuka tik, ƙaryantuka tik. Duk yanda ka kai da ƙaryanka, akwai lokacin da za ta ƙure maka. Ina fata mun fahimta. Kaga ya ce shi yana kashewa yana rayawa, ko? To gashi an zo za a ƙure shi, to sai aka tare mishi. To wanda ya tare mar ɗin kuma sai yana so ya nuna mar ai shi ɗin ma sana'an nashi kenan. To sai ya nuna mar ƙarya yake yi. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya ba mu ikon amfani da wannan darussa da muka ɗauka. Za mu dakata nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Insha Allah gobe za mu ba da wani kissa ɗin kuma da ikon Allah. Assalamu alaikum.